Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
Barkanmu da dawowa wannan channel ɗinmu mai albarka. A wannan bidiyon za mu koya yadda ake aiki da min function, yadda ake aiki da max function, yadda ake aiki da count function, yadda ake aiki da counter function da kuma count blank function a Microsoft Office Excel. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon mu. So yanzu misali a Excel idan aka baka data kamar haka, misali aka ce items, aka ce price, let's say discount. So wannan datan yadda yake hakan nan, idan muka yi highlighting nashi muka riƙe left click ɗinmu, muka ɗan jawo mouse ɗinmu muka shafa zuwa nan, za mu iya danna bold mu ƙara mishi baƙi, za mu iya zuwa mu taɓa tsakiyar nan, so mu mai da shi tsakiya, rubutun ya dawo tsakiya haka ya tsaya. So a nan wajen zan ɗan iya buɗe column ɗin nan, idan nan ya yi kaɗan ina so in ƙara faɗin shi, in na tura mouse ɗina ya zo ya ɗan yi wannan baƙiƙƙirin hakan, in na danna right click zai yi wani layi dogo, in kuka kalla in na sake layin ya ɓata, in na danna layin ya fito, sai in ɗan shafa mouse ɗina ina ja ta gefen da nake so, in ta can gefen ne sai in tura shi ta nan gefen haka, ina shafa mouse ɗina. So a nan haka items ya yi wannan a haka. So in na zo nan bari in ba su wani kawai suna. Let's say ina da items ɗina kamar haka. Let's say wa'innan su ne item ɗin. Bari in ƙara item ɗaya kuma. Let's say akwai coffee. So yanzu a nan idan price ɗin wannan item ɗin misali a ce wannan 2000 ne, wannan 1400 ne, wannan 1200, wannan 3200, wannan 700 misali. So yanda nake da wannan items ɗin, bari in cire wannan discount ɗin kar ya ɓata mana time. In ina so in cire column a nan, zan iya zuwa in goge wannan haka kawai tunda ban yi komi ba ya tafi. So idan na zo nan wajen, dama mun ce muna so mu koyi functions ɗin nan ne, bari mu rubuta su a nan. Muna so mu koyi min, muna so mu koyi max, muna so mu koyi count, muna so mu koyi counter, muna so mu koyi count blank. So wa'innan function ɗin muke so mu koya. So yanzu tunda wa'innan function ɗin muke so mu koya, let's say bari in ƙara ɗaya har da sum. Sum ɗin nan ina so in sa shi a farko ne a sama. To me ya kamata in yi? Yanzu a nan zan iya copying, in yi highlighting. In ka danna yadda yake a haka, in ka zo ka danna na farko min ɗin nan, sai ka danna left click sai ka ɗan ja shi ƙasa haka, kana highlighting kenan. In kai highlighting ɗin shi haka, sai ka danna control X. Idan ka danna control X, in kuka kalli alaman wani layi, wani layi yana kewayewa, ma'ana ya yi cutting kenan. Sai ka zo na biyu inda aka rubuta max, sai ka danna shi, sai ka danna control V. So na matsar da shi ƙasa, so saman nan sai rubuta sum. So yanzu sum function shine a nan. So yanzu a nan ina so in nemo sum. Sum ɗin datan nan shine duka idan aka haɗa farashin abubuwan nan, aka haɗa kuɗin chocolate, aka haɗa kuɗin toothbrush, aka haɗa kuɗin bread, aka haɗa kuɗin Blue Band, aka haɗa kuɗin coffee, duka kuɗin nawa zai bayar. So abin da zai faru shine a nan in ina so in sa kuɗin total a nan, sai in dawo nan gefen misali, sai in rubuta total. In na rubuta total, sai in zo nan. Total ɗina zan iya yin sa ya baƙi. In na ɗan koma kansa haka, na yi selecting, ka danna kanshi ka yi selecting kenan, sai ka zo ka danna B ɗan ya yi baƙi kenan. So yanzu a nan zan iya sa masa formulan sum, sai in ce equal to. Kamar yadda kuka sani kowane formula a Excel yana farawa da equal to ne. Sai in ce equal to, sai in rubuta sunan function ɗin. Sunan function ɗinmu sum ne. So in na rubuta sum, sai in buɗe bracket. Duk sanda za ka rubuta function a Excel, kana rubuta sunan function ɗin, abu na gaba shine bracket ne zai biyo baya. Bracket ɗin babu space, kar ka rubuta sum ka ba da space, misali kar ka yi haka, ka zo ka yi haka, wannan kuskure ne.
A jikin sum ɗin za ka buɗe bracket, sai ka zo sai ka selecting daga ina kwamfuta zai nemo sum ɗinka, kana neman range kenan. So idan ba ku manta ba, mun yi magana akan cewa range shine ina so kwamfuta ya haɗa min daga kan 2000 zuwa 1400 zuwa 1200, 3200, 700, ya haɗa su duka. So kuma wannan suna column B ne, ga column ɗin nan kun gansa a nan, shine wannan column B, muna column B ne. To column B kuɗin farko a saitin ina yake? In ka tafi da shi a haka a kwance, kun ga yana ina? Yana 2 ne. So gashi nan 2 ɗin ya ɗan yi blue a can gefen hagu. Ina saitin 2 ne kuma ina saitin B. So ya zama B2 kenan sunan address ɗin. Sai ka rubuta B2. Kun ga kwamfuta ya highlighting wannan da kansa. Sai ka danna column. Yadda ake danna column shine sai ka danna shift, sai ka danna bot keyboard key ɗin da yake gaba da L. A gaba da L a jikin keyboard a layi ɗaya akwai semicolon, amma sai ka danna shift tukunna ka danna colon zai fito. Sai ka duba saitin na ƙarshe. Range muke dubawa yanzu. Saitin na ƙarshe shine shi ma yana B ne, 700 ɗin nan shine na ƙarshe. So ina column B a saitin 6. Gashi nan ina layin B ne har yanzu saboda 700 na nan, amma a saitin a kwance yana saitin 6 ne. So sai in sa B6. Kun ga kwamfuta ya highlighting ɗin shi duka. Sai in danna shift, sai in danna 0, na rufe bracket kenan. Yadda ake rufe bracket. Kana danna enter, automatically Excel ya samo maka amsan. Ya ce amsan ka 8500 ne. Duka kuɗin in ka haɗa 8500 ne. Amma yanzu wannan bai yi alaman kuɗi ba tunda babu alaman dollar ko naira a jiki. So yanzu a nan in na danna na farko, ina nan in na koma na danna na farko, in na yi highlighting nashi duka, zan iya zuwa saman nan. A nan inda aka rubuta numbers ɗin nan, in kun lura ɗan sama kaɗan akwai inda aka sa general. So drop down list ɗin alamun shi dan taɓa haka. In na taɓa alaman drop down ɗin, sai in zo in nemi inda aka sa currency. Currency shine alaman kuɗi. Ina dannawa, kun ga kwamfuta ya gwada cewa abin da ya sa wannan ya yi hash hash ɗin nan saboda wai ya yi yawa ne. Kuɗin ya yi yawa ya shiga cikin nan wajen. In ka kalla maka haka, ka zo sama, ka ɗan matsa nan gefen, in ya yi haka sai ka danna, sai ka ɗan ƙara faɗin column ɗin. So na ƙara faɗin column. Kun gani column ɗin ya zo har da zeruka guda biyu a baya. Idan ina son rage yawan decimal point ɗin nan, sai ka sake danna na farko, ka danna right click ka yi highlighting ɗin shi. Ga nan inda aka sa alaman arrow ya koma bayan nan, wannan wajen. In kuka lura da na hau kai sai kwamfuta ya rubuta wai decrease decimal, ka rage decimal. Nan kuma fa ya rubuta increase decimal, in ƙara, so ragewa nake so na yi. Decimal shine wa'innan lambobin da suke bayan ɗigo ɗin, bayan point. In ka danna zai ragu, ɗaya ya ragu, ɗaya ya sake raguwa. So ina son number ya zama haka ba point. Yanzu na nemo total a nan wajen. To mun yi nasarar nemo total. Idan muna so mu nemo min kuma, min kuma aikinsa shine nemo mana minimum. Asalin sunan a full duka sunansa shine minimum. So minimum yana nufin ɗan ƙararrami a cikinsu. Yanzu wannan data in kana so ka san wanne ne ƙararramin number a cikinsu, za ka iya amfani da wannan function na minimum ɗin. Yadda yake aiki shine bari mu zo nan mu ce min. In muka danna muka rubuta min, sai mu koma sama mu sa shi ya baƙi shi ma. Sai mu zo nan sai mu ce equal to min, sunan function ɗin kenan, sai ka buɗe bracket irin dai aikin ɗazu. Yana tambayan ka daga ina ne zuwa ina kake so in nemo maka ɗan ƙararrami a cikinsu. So daga na farko, daga kan 2000 nan da 1400 da 1200 har zuwa kan 700 ɗin nan, wanne ne ƙarami a cikinsu? So ya zama B2 kenan, sai in rubuta B2, sai in sa colon. In ka danna shift ka danna semicolon, wannan colon biyun zai fito maka. Zuwa ina? Na ƙarshe a nan shine 6, shine B6, shine coffee. Coffee yana saitin 6 ne a nan gefen, a nan kuma kuɗin na saitin B ne, so zuwa B6. Yanzu Excel ya gane cewa duk abin da yake daga kan B2 har da B2 ɗin, har muka tafi B3, B4, B5 har da shi B6 ɗin, zan nemo maka wanne ne ɗan ƙararrami a cikin jeran wa'innan lambobin. So in na danna enter nan, ya ce mana wai 700 shine ɗan ƙararrami a cikinsu. Yanzu yana gwada cewa 700 shine ɗan ƙararramin number a cikin jeran lambobin nan. To mun gane menene min. Max kuma aikinsa shine ya nemo maximum, babba wanda ya fi kowanne girma a cikinsu. Yanzu muka rubuta MAX, max kenan, maximum sunansa in full. In muka zo nan muka rubuta haka muka ce max, muna neman kwamfuta ya nemo mana Babba a cikinsu. So abin da kwamfuta zai yi shine, idan muka zo nan wajen max ɗin muka ce equal to, sai muka rubuta max a nan, sunan function ɗin kenan, sai mu buɗe bracket. Idan muka buɗe bracket, sai mu zo mu sa masa range. Hanya mafi sauƙi da zaka iya sa range ɗin nan, maimakon ka zo kana shan wahalan cewa daga saitin B2 ne zuwa B6, kawai ka danna kan na farko, ka yi clicking da mouse ɗinka, kana ɗan taɓa mouse ɗinka haka zai maka layi haka, sai ka danna right click, sai ka jawo shi, ka jawo shi har duka. So kun ga da kansa ya sa maka range ɗin a nan. Sai kawai ka danna shift ka rufe bracket. In ka danna shift ka rufe bracket, kana danna enter, ya ce mana babba a cikinsu kuma shine 3,200, kuma haka ne, shine babba a cikin jeren lambobin nan. So wannan yadda sum yake aiki, min yake aiki, max yake aiki kenan. Idan kuna so ku kalli yadda count yake aiki, counter yake aiki da count blank, zan sa shi a bidiyo na gaba saboda bana son wannan bidiyon ya yi tsayi. So zan bar wannan bidiyon haka. In ka yi nasarar gane sum, sum aikin da yake yi haɗawa yake yi, addition ne, ko kuma ka ce summing, summing yake yi. Shi kuma wannan returning the smallest, dawo da ɗan ƙararrami a cikinsu yake yi. Shi kuma wannan returning the biggest ko kuma the largest, shi kuma yana dawo da babban number ne a cikin jeran nambobi. Wannan function ɗin min da max suna da aiki sosai, musamman datan ka na da yawa. Wannan datan mu ɗan kaɗan ne, daga nan ne kawai zuwa nan, zuwa nan. Wani lokaci datan zai iya zama row ɗin sun kai guda miliyan 1. To da ka kalli aikinsu a wannan lokacin, saboda nambobin suna da yawa, gano ƙaramin cikinsu zai ba da wahala. So yanzu a bidiyo na gaba zan koyar da count, counter da count blank.